Sojojin Najeriya sun tona asirin 'yan ta'adda a dangane da wannan motoci guda biyu da suka ce sun kona, gaskiya ta bayyana. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sojojin Najeriya dai sun tona asirin a 'yan ta'addan Najeriya, wanda suka ce motocin Najeriya sun ƙwace su na dakarun sojoji guda biyu, har ta kai ta kawo ga sun kona su a ƙarshe. Wanda zahirin gaskiya dai yanzu sojojin Najeriya sun ce wannan motoci ba wai ƙwace su aka yi a hannunsu ba. Idan aka yi duba da yanayin yadda kafafuwan motocin suka nutse a ƙasa, an gane cewa ruwan saman da aka yi ne ya zuba shine ya zama sanadiyar nutsewar su kansu motocin a ƙasa. Lalle babu shakka bayan sun nutse, sojojin su kuma suka ga ba za su iya fitar da su ba, sai daga bisani suka zo suka bar motocin a wajen, wanda su kuma 'yan ta'adda su Bello Turji sun fito su da tawagarsu, suka zo suka iske abin da yake faruwa. Bayan iske abin da yake faruwa, sai suka fara daga bindigu suna kabbara da cewar sun kwaci motocin sojoji guda biyu. A cikin bidiyon har suke bayyana cewa a ɗebo fetur a zo a ƙone waɗannan motoci, ma'ana dai a kwashi abin da yake ciki, wanda har aka fara zargin cewa ko kayan abinci da kuma kayan makamai aka kawo musu da kuma fetur na yin rangadi a cikin gari. Wanda a daga bisanin bisani dai su kansu 'yan ta'addan sun bayyana cewa kwatan motocin suka yi, su dai kuma yanzu sojojin Najeriya sun ce ƙarya ne. Idan aka yi duba da la'akari da yanayin yadda tayoyin motocin suka nutse a ƙasa, an san da cewa nutsewar da suka yi ba irin wacce za ta ba da damar motocin sojojin su fita ba ne. Shi yasa abin ma ya faru, abin da ya faru shine yasa ya faru, shine suka fita su kuma suka bar motocin. Suka yi tambaya suka ce ko a lokacin da 'yan ta'adda suke bidiyon an hango inda suka kori sojojin da gudu? Babu, ba a ga inda suka kori sojojin da gudu ba. Don haka ba a da wani dalili wanda zai sa a ce motocin dai an ƙwace su ne a dangane da yanayin yadda aka buɗe wa sojojin wuta. Ba haka ba ne, ƙarya ne wannan magana, babu ita, babu dalilinta, wanda su kansu sojojin da hakan ya faru da su suka ajiye motocin su suke bayyana wannan. To masu sauraron mu ne da kullum, kun ji gaskiya al'amari, yanda kuma yanzu haka sojojin suka dukufa wajen yakar 'yan ta'addan akan abin da suka yi musu na kona musu motocin bayan kafewar da suka yi da suka ƙi tafiya. To ku ci gaba dai da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.